نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 19 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 854 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya ne a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awwal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari na Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi Allah ya shige mana gaba ya samu gama lafiya. A makon da ya gabata mun karkare karatu ne game da abin da ya shafi kissa ta Annabi Salih. Muka fara magana kan kissati Ya'juju da Majuj. Ina fata an fahimci wannan abin. A kan wannan babi za mu tashi, babi na bakwai a kitabu a hadisi anbiya, inda malam ce babu qissati Ya'juja wa Ma'juj, babun zai mana bayani game da kissar Yajuju da Majuju. A lokacin makon da ya gabata ba mata ba, mun fara bayanai game da matsayar Ahlus Sunna wal Jama'a game da suwaye Yajuju da Majuju. Mun ji cewa Yajuju da Majuju a wasu halitta ne daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, waɗanda maɓannata ne, wanda za mu zo mu je Zurƙalle ne ya shamaki tsakaninsu da mutane. A wayannan mutane suna nan da irin siffofinsu da Allah ya ambata cewa maɓannata ne, wanda a nan ƙarshen duniya, kamar da mu zo mu ji a hadisai yau, za su ɓaɓɓalo, za su faɗo cikin duniya, za su suna ci gaba da ta'addanci da fasadi, wanda a zamanin Annabi Isa shine zai masa addu'a. Lokacin Annabi Isa ya dawo, zai addu'a Allah ya saukar da bala'in da zai kashe su gaba ɗaya. Wannan su ne Yajuju da Majuju da musulmi suka sani a cikin Ƙur'ani da sunna, waɗanda kuma tabbatattu. Gashi na makanta sun salo Bukhari, ambatansu ya zo sau biya Ƙur'ani, Suratul Isra, Suratul Kafi da suratul Madha, na'am, da Suratul Anbiya'i. Ina fatan fahimci wannan abun. Domin bayani akan yadda da a zamani aka samu wanda suke kuma inkarin Yajuju Majuju, suka fassara su da fassarar da bata dace da ta Ƙur'ani da sunna ba, cewa talabijin ne. Da an facewa tura su ne Yajuju da Majuju. Daga baya wasu ka ce a talabijin shine Yajuju da Majuju, da dai fassara da wani suke ganin 'yan zamani they are wise, civilized, su sun waye, suna da ilimi, suna gan tun da yanzu ba a san inda Yajuju da Majuju suke ba, Da haka ko dai su karyata hadisan gaba ɗaya, domin sun ce inda suna nan a wannan duniya ɗin ba zai yi a ce ba a gansu ba, musamman da aka samu harba taurar ɗan adam a duniya yana iya kamo kowanne ɓangare na duniya. In dai a nan duniya kake, a cikin abin da aka sani, na ce cikin abin da aka sani, ba maki Allah ajin waje da ba a sani ɗin ba. Kun fahimta? Kana ɓangaren Asian countries ne, ko kuma kana ɓangaren Europe ne, ko kana na ɓangaren Africa ne, ko Latin America, duk inda kake dai akwai tauraron ɗan adam, amma ba a gano wa'annan Yajuju da Majuju ɗin ba. Da haka wannan ya ba da wasu dama su kare cewa to ba Yajuju da Majuju, wa'annan hadisan ba gaskiya ba ne. To matsalar inda Allah ya kama su, da haka ne da bai zuwa Ƙur'ani ba, da surutun da wa'annan mutanen za su yi Allah kaɗai san iyakar shi. To matsalar shine in sun karanta Sahih Bukhari, sun karanta Muslim, sun karanta Ibn Majah, sun karanta Tabarani, to za su yi da wannan abin da Allah ya ce waqtaraba wa'dul haqq? Haka ne ai take ko? Hatta idza futihat Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansiluna waqtaraba wa'dul haqq. Allah ya ce za a buɗe su, Yajuju da Majuju, za ga tun kwari da tudu suna ta bulbulowa, suna bulbulowa, suna faɗuwa. To annabi wannan aya ta ishara kan wannan magana din, kuma a kai ma ta ishara ma hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Akwai lokacin da Allah ya aje, in aka zo lokacin wannan radam din da aka sa, wannan shamakin da annabi Zulqarnaini da Zulqarnaini masu zai ruguje gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wani abu. To in dan ya ruguje kuma za su fito. To ka gane cewa waɗannan wasu halittun da aka sha makance da nassin Qur'ani kuma za su fito shigo duniya. Mewa shi sa masu ƙarta suke da barbaru. Kun fahimci abin? Amma karatun sun caccaki Bukhari dan shi suka rena, ba ko suka rena ba, shine target ɗinsu na farko. Saboda suna ganin suka rusa Sahih Bukhari sun rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka su a yanda suke kallon Yajuju da Majuju shine wani abu ne daban da yanda musulmi Ahlus Sunna wal Jama'a suke kallon Yajuju da Majuju. Yajuju da Majuju a wajen Ahlus Sunna yanda ya zo a Qur'ani da sunna shine, su kuma sun ba abin wata fassara ta ƙashin kansu. Ina fatan fahimta, wadda kuma ba za ta yi daidai da mene ba, da abin da ke a cikin Qur'ani da hadisai. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abin. Don haka wannan kissa, wannan Yajuju Majuju gaskiya ne, sunan za su fito insha Allah ta'ala a ƙarshen wannan zamani. Sannan kissar mala ya kawo ta ne saboda tana da alaƙa da hadisul anbiya. Shine akwai wata mas'ala da za a tattauna, shine mas'alar Zulqarnaini. Kun fahimta? Mas'alar Zulqarnaini shi yasa Imam Bukhari kawo ta mene qissati Yajuju Majuj. Shi yasa sai ce wa qaulullahi ta'ala qalu ya Dhal Qarnaini inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi. To al maqsudi shine dhikru madha? Zulqarnaini. Ina fatan fahimta. To wannan Zulqarnain din da ake magana wanda mu tattauna da shi ne, a bari mu kanta cikin Fathul Bari mu ji abin da malai faɗa game da shi Zulqarnain din. Shine sai malai ce a ƙasa inda yake cewa wa fi iradil musannifi tarjamata Dhulqarnaini qabla Ibrahim alaihi salatu wassalam isharatun ila tauhidin qawli man za'ama anna al-Iskandariyya al-Yunaniyya annahu al-Iskandari al-Yunani. Malam sai ce a ƙasa kawai daga fara yawa ya ce wa fi iradil musannifi tarjamata Zulqarnaini, game da yadda Imam Bukhari ya kawo tarjamar Zulqarnaini. In an ce tarjama, biography misali, tarjama Zulqarnaini qabla Ibrahima, kafin ya zo ya ambaci Annabi Ibrahim, isharatun, wannan yana nuna ishara ne daga Imam Bukhari a ila tauhini qawli man za'ama, a wajen game da raunata maganar wanda ya ce annahu al-Iskandari al-Yunani, shine al-Iskandar al-Yunan wanda suke shirya turanci Alexandra.
Na san yan boko suna labarin mene? Alexandra. Wani waye Alexandra? A ina ya rayu? Ya rayu ƙasar tsakanin Rome da Farisa. An fahimta ko? Wani basarake ne wanda yake shi ba ma musulmi ba ne, in za ku tuna. Shi Iskandar wannan al-Yunani, Alexandra da ke cikin littafin Bible, yake cikin littafai na tarihi, shi ba ma musulmi ba ne, mataimakin shi ma ba musulmi ba ne, kafiri ne, kuma shi azzalimi ne. Ya yi ƙarfin da ya mallaki daulolin guda biyu. To sai suka ce Zulkarnain da Allah ya ambata Ƙur'ani shine wannan. To shine malai ce to kaga nan da Bukhari ya kawo kissa Zulkarnain ne tsakanin wa Annabi Salih da Hud, sannan sai me, sai Zulkarnaini, sannan Ibrahim. Sai ce yana nuna maka Bukhari kamar ishara cewa zamanin da aka yi Zulkarnaini na Qur'ani to ya gabata nesa nesa. Ina fata kun fahimta, dan ya zo kafin Annabi Ibrahim ne. Yauwa, sai ce wa li'annal Iskandar kana qariban min zamani Isa alaihi salatu wasalam, domin shi wannan Iskandar, wannan Alexandra wanda yake a cikin littafin tare yanzu, ya faru ne wato kusa da zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa baina zamani Ibrahim wa Isa akthar min alfai sana. Don kuma aka lissafa a tarihance tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da zuwa Annabi Isa akwai shekara ta kai 2000. Kun fahimci abin ko? Sai ya ce wallazi ya zaharu, abin da yake bayyana, annal Iskandar almutaakhir, wannan Iskandar Alexandra wanda ya zo daga bayan, luqiba bidil qarnaini, an mai laƙabi ne kawai da Zulqarnaini a Larabci, tashbihan bil mutaqaddim, saboda ana kamanta shi da Zulqarnaini wanda ya gabata tun kafin zuwa Annabi Ibrahim. Lisa'ati mulkihi wa galabati ala bilal kathira, saboda shi ma wani Iskandar din yanda wancan yake da mulki ya karaɗa duniya, shi ma wannan mulkin shi ya barin ƙasa, ya ci garuruwa da yawa a kansa, sai aka kwatanta shi da wancan ɗin. Aule annahu lamma galaba alal fursi, ko kuma lokacin da wannan Zulkarnain na baya ya ci nasara akan Fursawa, wa qatala malikahum, ya kashe sarkinsu, in ta zama lahu mulku mamlakataini alwasi'ataini, sai zama mulkin masarautu guda biyu, two empires, sai zama ya zama ƙarƙashinsa. Kun fahimta? Sai ce ar-Rum wal Faris, ƙasar Rum da Farisa. Faluqiba bi dhal qarnaini lidhalika, sai aka yi mai laƙabi cewa mai ƙahunhuna guda biyu, Farisa da Rum. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ce wal haqqu, abin da yake na gaskiya dai, annal ladhi qassa Allahu naba'ahu fil Qur'ani, wanda Allah ba mu labarin sa a cikin Alqur'ani, huwal mutaqaddim, wannan ya riga gabata, ba gab da zuwa Annabi Isa ya faru ba. Wal farqu bainahuma min awjihi, bambanci tsakanin Zulqarnaini wancan na Qur'ani da wannan da aka yi gab da zamanin Isa, wato abin ya fata fuskoki daban-daban. Kun fahimta yadda gane bambancin su? Na farko ya ce ma ahaduha, na farko ma zakartuhu, shine abin da na ambata a baya. Ina fatan fahimta, na lokaci da aka san bambancin lokaci. A sai ce wallazi yadullu ala taqaddumi dhil qarnaini ma rawahu al-Fakihi min tariqi Abida ibn Umair ahadu aw Ubaida ibn Umair ahadu kibari tabi'ina anna dhil qarnaini hajja mashiyan. Abin zai taimaka maka akan magana na faɗa, sai ce shine abin da al-Imam Fakihi ya ruwaito mana daga ɗaya daga cikin magabata, wato Ubaida ibn Umair, cewa anna Zulqarnaini, cewa shi Zulqarnaini zuwa Qur'ani, hajja mashiyan, ya taɓa zuwa aikin hajji a ƙafa. Fasami'a bihi Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ji labarin ga Zulqarnaini nan ya tau. Kaga zai nuna maka me kenan? Sun share lokaci da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kenan. Kun banci abin? Sai ce fatalaqahu, Annabi Ibrahim sai je taro Zulqarnaini suka karaso.
To kaga wannan ne cewa wancan lokacin, dan mun ji cewa tsakanin Ibrahim da Isa akwai akalla sama shekara 200. Wa min dariqi Ata an Ibn Abbas anna Dhulqarnaini dakhala al-masjid al-harama, ta hanyar Ibn Abbas cewa Dhulqarnaini ya shiga masallaci mai alfarma, fa sallama ala Ibrahim wa safahahu, yi sallama ga Annabi Ibrahim sannan ya bashi hannu suka gaisa. Wa yuqalu, hamma ana cewa innahu awwalu man safaha, shine wanda ya fara yin masafaha a cikin mutane. Wa min dariqi Uthman bin Sajin anna Dhulqarnaini sala Ibrahim an yad'u lahu. Aka ce daga hanya kuma Uthman ibn Saj yake cewa Dhulqarnaini ya taba tambaya Annabi ran cewa ya masa addu'a. Fa qala Ibrahim cewa kaifa qad afsattum bi'ri, taya bayan kun bata mu rijiya? Qala sai ce lam yakun zalika an amri, wannan fa ba da umarni na ba ne, yani anna ba'd al-jundi fa'ala zalika bi ghairi ilmi, cewa wasu cikin rundunar yaƙi ne suka aikata ka ba tare da sanin shi Zulƙarnaini din ba. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. So wannan haka malai kawo da yake na cewa Zulƙarnaini wancan lokacin sun yi zamani ana Ibrahim, kaga ba daidai suke da ba wannan Zulƙarnaini din ba ne. Fuska ta biyu sai ce alwajhu thanil auju, fuska ta biyu ke ce maka akwai bambanci tsakanin wancan Zulƙarnaini din da wannan. Sai ce qal Fakhr Razi fi tafsir, Fakhruddin Razi yake faɗa cikin tafsir cewa kana Zulqarnaini nabiyan, shi wannan Zulqarnaini zuwa Qur'ani annabi ne. Wa kana Iskandar, shi ko wannan Iskandar, wannan Zulqarnaini na wannan zaman na zaman Annabi Isa, shi kuma fa kafiran, kafiri ne. Kaga an sha bamban kenan. Yawwa, fuska ta uku kuma sai ya ce kana Zulqarnaini min al-arabi, Zulqarnaini nan balarabe ne shi kuma, kama san kubar. Wa amma Iskandar fa huwa min al-Yunan, shi ko Iskandar nan wato kabilan yankin Turawa ne, ba balarabe ba ne. Jama'a, fata kun fahimci wannan abu. Don haka shi ne dalilin wannan yake na maka iskan wato Zurƙalin kala guda biyu ne, kakka ruɗe a ɗauko ma tarihin wancan da ya zo a babur ka ɗauka wannan Zurƙalin ɗin ne. A'a, suna kiran shi maka ce da Turanci menene ma, Alexandra. Ina fatan fahimta. Har a karatun firamare da muke yi akan kawo mana tarihinsa, Alexander ana wani basaraki, wani jarumi ne, kaza da kaza da kaza. To guda biyu ne, kuma zamanin shi kun ji ya daɗe, dan suka ce wato bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam an samu annabawa Salih da Hud. Shi sa Imam Bukhari ma da ya kawo tarihin Annabi Nuh sai ya kawo tarihin wane? Annabi Hud. Sannan ya kawo tarihin wane? Annabi Salih, kamar da a cikin Sautar Arafi. Sannan sai ratsa da wanda suke zamanin Ibrahim, shi basarake mai mulki, Annabi Ibrahim kuma annabi, shine Zurƙallaini din. Ina fatan fahimta. Allah samu da kaga sabanin da ake tsammani cewa a zamanin Ibrahim kawai ba wasu musulmi sai shi kadai. Ina fatan fahimta yadda zahirin Qur'ani ke ishara kan shi, wallahu musta'an. Sannan malamai sun saɓani game da shi wannan Zurƙallaini din, shin annabi ne ko waliyi ne kawai a cikin salihan bayi ne? Tun daga kan sahabbai an samu saɓani, kamar Abdullahi dan Amr dan As yana ganin suna yana daga cikin wanda suke ganin cewa Zurƙallaini annabi ne. Ko malai ce zahirin abin da Qur'ani ke ishara a kansa yana cewa ba annabi ne, domin ya ce qulna ya Zalqarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Kenan yana kaga ai mutum bai magana da Allah haka. Ina fatan fahimta. Qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibu thumma yurad ila rabbih fa yu'adhibu azaban nukra. Ina fatan fahimta. Ya nuna cewa akwai communication tsakanin shi da Ubangiji. To annabi kadai ke ɗaukar wannan siffa din, amma wasu cikin magabata din suna kallon Zurƙalin a matsayin mene? Bawan Allah ne na gari. Har a cikin sabon ma'aku masu kallon haka. Shi kuma Sai na Umar ya gani kamar ma a ce ko mala'ika ne shi, dan ya taba jin wani ana kiran Zurƙalin, ce kai ya kuke sa sunan mala'iku? Ina fatan fahimta. To a taƙaice dai ita wannan mas'ala mas'ala ce ta saɓani wanda ba abun ta da jijiyar wuya ce akan ta ba, insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To mu koma kan babu.
Malai cewa qaulin lahi ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qalu ya Zulqarnain, sai wa'annan mutane waɗanda aka tarar suka ce ya Zulqarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ardi, lalle Yajuju da Majuju maɓannata ne a bayan ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan, shin ma sa maka wani kuɗi, ma sa maka lada, mu baka, mu ɗauke ka ƙwadugo? Fa hal naj'ala ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, ka sa mana shamaki. Saddan shine shamaki, ko suddan ko saddan da ne zo shamaki ake nufi. Ina fatan fahimta. Shi kuma ya ce a ma makkani fihi rabbi khairun, abin da Allah ya ba na dama da iko ya fi alkhairi fiye da kuɗin za ku bani, ko dai ku zo mu yi aiki gaba ɗaya a yi wannan katanga ɗin. An fahimci wani abun ko? Sai malam cewa qaulin lahi ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa yas'alunaka an dhil qarnaini, suna tambayaka game da Zulqarnaini, wato Yahuda kenan, suna so san annabi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai suna tambayar manzon Allah, to in ka ce kai annabi ne, dan sun tabbatar da Larabawa ba su labarin Zulqarnaini, to in ka ce kai annabi, ba mu labarin Zulqarnaini. Allah ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, sannan zan ba ku labarin sa. Shine sai Allah ya ba da labarin gaba ɗaya. Ila qaulihi ta'ala, har faɗin Allah Maɗaukakin sarki, sababan, wato a aya ta 85. Wato sabab shine mene? Dama ko kuma ilimi. Ina fatan fata akan ce qad li fulanin sababin ila kaza, wani an bashi ilimin yin kaza ko an bashi dama ta yin kaza. Kun fahimta? Allah samu dace. Imam Bukhari sai ce sababan ɗin nan ɗariƙan ana nufin hanya kenan. Ila ƙaulihi, har dai faɗin Allah da yake cewa atuni zubaral hadid, ko kawo mun gutsatsarin ƙarafuna. Zubaral hadidi, sai ce wahiduha, mufradin zubur, sai ce zubratun, shine zubra. Kun fahimta? Zubar jam'i ne kenan, zubura kuma shine guda ɗayansa. To me zubura? Sai ce ƙiɗa, yanki yanki na ƙarfe. Kun fahimta? Allah samu dace. Ya ce hatta idza sawa baina sadafaini, har sai daidaita tsakanin sadafaini, ɓangaren duwatsu guda biyu. Kun fahimta? To amma baka sai yuqalu an Ibn Abbasin, akan hikaito mana daga Ibn Abbas cewa jabalaini, wato sadafaini din da yake nufi shine duwatsu guda biyu. Su zurka na Yajuju da Majuju suna biyo hanya ne tsakanin mene? Ta duwatsu suke shigowa. Shine sai annabin ya datse wannan hanyar da suke shigowa, sai ce jabalai ne, abu nufi duwatsu guda biyu. Wasuddaini, suddaini kuma sai ya ce aljabalaini, har yau dai ma'anarsu jabalaini kenan a wajen Ibn Abbas. Da jabalaini da sadafaini da suddaini ko saddaini din duka mai ma'anarsu kenan? Eh, duwatsu guda biyu. Wasu kuma sun ce sadafaini shine nahiyar kowanne dutse. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Sai ce kharajan, a cikin hadisi akwai kharja, fa hal naj'alu laka kharjan, ba ma sanya maka kharjan ba. Me kharjan din? Sai ce ajaran, lada, ka zo kai mana aiki mu mu biya ka kenan. To sai ce qalan fuhu, ya ce to ku hura wuta, ku hura shine in fuhu, ku hura, hatta idza ja'alahu nara, har sai da yasa wannan kadarko da yi ya zama tamkar wuta gaba ɗayan shi. Qala, sai ba Zurƙalan sai ce atini zubral hadidi, atuni ofrik alaihi qitra, ko kawo min wato in kwarara masa qidar. Me qidara din? Sai ya ce asbub alaihi rasasan, in zuba masa dalma. Kun fahimta? Ma'ana bayan annabi Zurƙalle ne ya sa an yi wannan abin, za mu zo mu bayar da yadda katanga take. Ina so ku fahimci abubuwan da Bukhari ya kawo da a nan tukuna. Bayan ya gama sai ce to a kawo mai dalma, wannan dalma wadda ke da kalo na zaiba haka ko kuma kalo na yelo yelo haka, sai ya zuba. Tunda wancan karfan kulura Da aka yi katangar da shi, aka yi kamar za a gini haka yanzu, kamar skeleto da ake na gini ai kaga za a sa karafuna haka, rodi rodi haka ko yawwa, sannan sai a zuzzuba haka. To haka ya ringa haɗa karafunan, yana kukkulle su, yana kulle su haka, aka yi wannan kadarko ɗin gaba ɗaya. Kun fahimta? To yanzu madadin wa yake da suna duwatsu da suwa, sai aka kawo dalma ita kuma wadda ke mai kyau nagartacca, sai zama da ita aka yi filin wayannan ƙarfe din, wannan karafuna da aka hada, sai ya melting gaba ɗaya, ya haɗe waje guda ɗaya. Allah sa kun fahimta. To shine sai yake cewa abin da ake nufi nan wajen asbub alaihi rasasan, kwarara masa dalma. Wa yuqalu, akan ce kuma alhadid, abin da ake nufi da qitran ɗin nan shine ƙarfe, narkakken ƙarfe kenan. Wa yuqalu, kuma suka ce asufur, a abin da ake nufi qitran shine narkakkiyar dalma wadda kalanta yana yelo yelo. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa annuhasu, a dalma ce zalla wadda aka sani ordinary. Kun binci abun ko? Yau to wannan waje yana da kyau ku fahimta. Kun ga kenan in ya zama an yi ginin da ƙarfe, wannan an sassaƙa shi da zubaral hadid. Kun banci abun ko? Aka gama sai aka sa mai dalma. Idan ya zama dalma fara ce, dole zai zama kalan ya sha bamban da kalan ƙarfe, domin shi natural ƙarfe baki ne kenan. In ma yalo zai zama kalan ya dan sha bamban, saboda hadisi za mu karanta na wanda ya ce ya ga wannan katanga ta Yajuju da Majuju a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya ka ganta? Ya ce na ganta katanga ce a bisa surar yadi mai layi layi. Kun fahimta? Sai zama wannan dalma ɗin da aka zuba daga baya ita ba da shef ɗin wannan layi layi ɗin. Kuna bi na sosai kuwa? Yau na ga abin kamar jumjum ake.
Ruwan aluminium shi ke koma wannan kalan dalma.
Ruwan aluminium ko?
Shi ke koma kalan wannan dalma, sai ba da kamar alamar zeba zeba haka
To kaji wanda ya sani ya ce ruwan aluminium ne, amma dai nan ba aluminium ba, ma wanke aluminium din suke nufi da wannan din. Eh, shafa ba. Allah samu dace. To malam dai cika da fassara mana cewa fa masda'u an yadhharuhu, ba za su samu damar su hauro samansa ba. Az-zuhur huna menene? Ba bayyana ba. Me ma'anarsa? Haurawa sama. Shi sa kake addu'a Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay'un wa antal akhiru laysa ba'daka shay'un. Sai ka ce mani wa antal zahir, kai ne me kenan? Wanda yake a bayyane, wanda kake maɗaukaki, ba wani abu a samanka. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma in bida suka ce anta zahiru, kai ne baɗili. Ka san fasara in bida kullum akwai wahal da kai mala. Wai sun ce Allah shine zahiri shine baɗini. A'a, ba su ne suna mana gorin larabci, amma su ba su fahimci larabcin ba. A zuhur a nan shine mene? Shi sa Allah ya ce, annabi ya faɗa da ya ce anta zahiru. To saboda ba sa san Allah sai su kanta ƙarshen mana. Sai annabi ya ce mene? Laisa fawqaka shay. Kaga ya fassara abin da kanshi kenan. Amma saboda suna so ce Allah komai ne, komai Allah ne, sai su janye wa'annan karatuka din. Alhalin hadisi yana tafi yana fassara kanshi ne. Wa antal baɗin laysa dunaka shay'un, ya fassara. Iqd an dain wa agnini anil faqr. Yana ga cin addu'an maganin talauci da biyan bashi. In bashi ya maka yawa, to ka ringa wannan addu'a, Allah zai kware maka shi gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Kana fama da talauci, kai ta wannan addu'a din. Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay wa anta akhir laysa ba'daka shay wa anta adh-dhahir laysa fawqaka shay wa anta al-akhir batin laysa dunaka shay iqdi anni dayn wa agnini anil faqr. Kaga aiki da cikawa. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka karatu sadaka falala ta fito kyauta ko? Kai Allah mun gode maka. Da lokacin ɗariƙa ne ba sai an biya fa. Da lokacin bid'a ne ba, ka san bid'a ba sa ba da irin wannan addu'o'i sai an biya. Eh, sai ka hidima, sai ka kawo hadaya, kuma ba su baka irin wannan annabin ba. Shirme za su haɗa ka da shi kawai. Salatu tamul asqami.
Za ka je kai ta wasu abubuwa ne, amma wannan da isnadi dangaran zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah samu dace. Dan da ce fa masta'u an yadhharu, wa'annan Yajuju da Majuju ba su samu damar mene ba, haurawa ba wajen wannan katanga din. Shi Bukhari ka sai ce mene? Ya aluhu, ba za su hauro shi ba. Ka gane ko? Ala fi'li madi kenan, mudari sai zama kenan ya alu, yana ɗaukaka zuwa yana hawa sama kenan. Sai ce istata'a, kalmar da ce dan ya ce fa masta'u, bai ce fa mastata'u ba.